Assalamu alaikum wa rahmatullah. Zazzafan saƙo zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi da Abdallah Adam Abdallah mai gemu a maƙogwaro game da cin mutuncin malamai bayan Allah da suke yi a kan mambarurrukan karatuttukansu, tare da tsokaci game da kai wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin, wato Murja Ibrahim Kunya, da malamai suka kai ta kotu da malamai suka yi a jihar Kano, wanda ta kai ga kotu ta ɗaure ta, tare da tsokaci a kan ƙarar da Malam Nasiru El-Rufai, gwamnan Kaduna, da Gwamna Abdullahi Ganduje na jihar Kano suka kai gwamnatin tarayya a kan maganar canjin kuɗi da gwamnatin tarayya ta yi, wanda ya kai ga al'umma sun shiga wani hali. Ku biyo mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin wannan cikakken karatu daga bakin babban shehin malamin nan da aka sani na garin Yola. A yi sauraro da kallo lafiya.
Dr. Jaki ne da kuma Malam Adam ne ko wane ne na Kano ya kai wa Dr. Jaki ziyara. Adamu ne sunansa ne ko me?
Eh, Adamu. Mai gemu a makogoro.
Eh, mai gemu a makogoro. Eh? To kalamu shi ma Dr. Jaki ya faɗa, shi ma kuma shi mai gemu a makogoro shi ma ya faɗa. Shi Dr. Jaki ya ce wai shehi ya taba ce masa shege, amma alhali kuma ina bai taba sanin iyayena ba, ga iyayena da kaza da kaza. Shi ma wannan Malam Adam mai gemu a makogoro yake cewa ni ma an taba ce mun shege a Kano, amma daɗin abun ga ubana yana zaune. Na ce ka jahilci akwai daɗi. Ai shegun da Alkur'ani ya faɗa suna da uba na zahiri a zaune. Ka fahimci zancen ko? So abinda ake magana, ka fahimci zancen? Idan bayin Allah suka ce maka shege, to kar ai mafi munin shegantaka shine shege na cikin gida. Su ashe duk malantar da suka yi ba su san ma'anar shege ba. Kawai shegen da suka sani shine shegen budurwa. Ko ba haka ba? Wai shine ba shegen da suka ce, a shegen da manzon Allah ya faɗa, shegen da Qur'ani ya faɗa, ba shegen budurwa ba ne, shege mai certificate. Shege mai certificate. Kun gane shege mai certificate? Shine shegen da yana takama yana da uba, an ɗaura aurensu, amma uwar ta je ta yi aika-aika a makwabta a anguwa, ɗan zani anguwa ne. Ku fahimci karatu? Kuma inda ake gane wayannan shegu daga halayyarsu ake ganewa. Za ka gan su tantirai ne, cikakkun ɗin iska ne, masu muzanta, masu cin mutuncin bayin Allah ne, sun kure maneji. Shi wannan na Alkur'anin hatta mushe yakan mazalan yana sallah sai ɗauka ya sa manzon Allah. Ka gane ko? Ba irin cin mutuncin da bai yayi wa manzon Allah. Shine sai Allah ya yi tonon sirri. Sai Allah ya ce hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin asim utulim utulim. Fa ko baka ji ba? Utulim ba'da zalika, sai Allah ya ce dan shege. Utulim ba'da zalika zani, mai katon ciki ne, bayan haka kuma ɗan shege. To ku ji abin da ya faru, maganan da nake so in dawo da su mai gemu a magogoro da Dr. Jaki su fahimta. Shi wannan yana da uba a zahiri, sai hankali ya Allah zai ce masa shege bayan ga ubansa yana zaune. Kuna jin karatu? Ina ya kamata ya tabbatar da labari na? Allah zai gaba ba Yusuf. Sai ya koma gida. To baka fahimta ba, ya koma gida ya yi bincike. Ko ba ba? To a gidan kuma gurin wa za a je? Waye mai yanka wannan? Eh? Mahaifiyarsa. To da yake shi ne mai hankali ne ba kamar su Dr. Jaki ba. Da aka ce masa shege sai ya doshi wajen mahaifinsa.
Da ya je wajen mahaifinsa, mahaifiyarsa, ya ce kai jatuma ya ki zo ki zauna, an yanka ta tashi. Ya ce billahi lazi Qur'ani ta sauka a kansa, Allah ya bayyana halayyarsa guda 10, ya ce taran nan duk ya tabbatar halayyarsa ne, babu masa. Ya ce shi ba shi ba matsala da wannan guda tara: hammazin masha'in binamimin manna'in lil khairi mu'tadin azim utulib. Duk wannan ya ce ba shi da matsala. A ina matsalar take? A ba da zalika ne. La ilaha Allah ya raba mu da ba da zalika. Kuma ka fahimta ba, ya ce matsalar a ba da zalika take. Qur'ani ta sauko, Allah ya ce shi dan zina ne, saboda haka ya za a ce shi dan zina ne bayan ga babansa? Malam Adam, akwai bayani ba kenan. Eh, mai gemu a makogoro. Su wai sun ɗauka in an ce shege, eh, la ila, wai ni mutane a ina suke karatu ne ni? Sai uwa ta tabbatar fa asiri ya tono. Billahi lazi Qur'ani ya sauko, a kai magana ya kare. Billahi ne ce bawa a Hausa suka ce ranar wanka ba wanka. Billahi lazi uwa ta ce wannan magana haka take. Eh, uwa ta ce haka take. Qur'ani yayi gaskiya, manzon Allah yayi gaskiya. Yace wannan da kake amsa sunan ubansa ba babanka ba ne. Yace babanka mai dukiya ne amma ba haihuwa, saboda haka yana gudun kar ta tashi da shi. Shi ne ta je bayan gari, ba shi yasa suke cewa ɗan zani anguwa ba. To a bayan gari a daji suka gamu da wani, sai ta je ta lallabe shi, suka aikata abin da suka aikata, sai ta yi ciki. Ya ce a nan aka samu cikinsa. Malam, sai an je lahira ba za a gane abu jewa ba, sai an je lahira ba. To amma a nan duniya me yake bayyana wa irin wannan? Daga halin mutum. In ka ga mutum marar mutunci, bai ganin girman kowa a addini, a mimbari, a karatu, a tafsiri, zai kira sunayen waɗanda suka yi jika da su, wanda ma idan babansa ma in ya gan shi zai durkusa ya gaishe shi, ya ci mutunci su, ya keta musu mutunci. Wallahi dan halal ba zai yi ba. Wallahi dan halal ba zai yi ba. Ka gane ko? Ka zagi mutum, ka ci mutunci wanda ba miliyoyin mutane suna ganin mutuncinsa a duniya, kai kadai ka fito ka ci mutuncinsa, dan halal ba zai yi ba. Yanzu me ya ji ni kan babu su Abu Jahal ne? Ba akwai ba? An yi wa Abu Jahal irin tonon siriri nan ne? Ba Abu Lahab ne? An yi masa irin wannan tonon siriri ne? Me yasa aka yi wa shi wannan din? Ha? Walidu din? Ai saboda shegantakansa ne. Kuma ba shi kadai ba, ba shi kadai ba. In kana bin Alƙur'ani, duk wani tantiri, duk wani tantiri da ya gagari mutane, ya aikata aika aika, idan ka je tafsiri kana bin silsilar abu, za ka je ka same shi shege. Wanda ya soki rakumin Annabi Salihu, an yi bi diddigi diddigi, ƙarshe an ce shege ne. Ka fahimci zancen ko? Dan Annabi Nuhu da yake innahu laysa min ahlika, wallahi malaman tafsiri sun zarge shi da shege ne shi ma. Wasu suka ce dan agola ne. Ka fahimci zancen ko? Shi ma an zarga da dan zani anguwa ne. Malaman tafsiri duk ka duba dai, in dai kana bin dan tantiri tantiri wanda suka yi abubuwa marasa daɗi ga annabawa, ko a'a, dan halal ba zai yi ba dama dan tantiri ba. Mu dawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzon Allah yana zaune, sai aka yawaita wa manzon Allah tambaya. Haji ko? Manzon Allah da ransa ya ɓaci. A ranar an hau makamul uzuma, Billahi da ya ce ku tambaye ni a inda nake zaune nan, ina ganin wuta, ina ganin aljanna, duk abin da kuke so ku tambaya. Abin ya motsa. Billahi yazi sai wani dan karambani sai ya ce aina abi ya rasulullahi. Babansa ya mutu, wani yana tambaya to tunda haka ne babansa a ina yake? Sai ya ce abuka finnar. Ya ce babanka yana wuta. Sai shi kuma wani ɗan gaban hansin ɗan zani anguwa shi ma sai ya tace man abi ya rasulullahi. Ka ji ma wai yana tambaya waye babansa. Yanzu wani ɗan halal zai faɗa? Ya ce man abi, waye babana? Ya ce abuka huzamata, babanka wane? Ya tono, ya tono, la ilaha, ya tono. Ashe shi yana amsawa asirinsa a rihe. Babansa wane ne ana nan sai ya ce man abi. Sai aka ambace shi da wani uban ba da wannan ubansa da aka duniya ta san shi da shi. Sai aka zo aka ce to kilu ta jago. Sai yaro ya tashi ya fita a guje, shi ma sai bai saya ba sai wajen jatumarsa. Ya ce ya Allah si ne ma albarka, asiri na a rufe ka kai mu tonon sisi. Wa ya kai ka ga haka? Yaya aka ya ce ba babanka ba ne. Shi ma zagayawa aka yi dan abu za a yi billahi la ilaha illa huwa. Ya zama haka sai abu yana bani mamaki, wai mutum ya ce ni dai na ci abin da daɗin abu gashi babana yana raye a zai ka ji wawa. Ai ana magana shege yanzu, ba magana babanka yana ne ba ne. Ka je ka ɗauki Qur'ani ka je gaban jatuma ka ni kam yaya aka yi ne?
Yawwa.
Ya Bilal ai to bin alasi ne wa jatuma. Eh, me gaskiyar maganar ne? Amma ba sai ba ka je wajen jatumarka ba. A ka tuntubi kanka, ka binciki kanka. Ai ba a gaya wa wani ba, kai me yasa aka gaya maka? Saboda manzo Allah ya ce akwai halayyar da dan halal bai yayi. Akwai halayyar da dan halal bai yayi. Halayyar cin mutunci, halayyar zagi, halayyar rashin sanin babba. Ah, ba halayyar shege ba, yana da halayya ba. Wala tala da karar ka gan shi sai ya yi maka halin shegantaka. Balle a shegen ma sinannen shege. Ba sinannen shege kamar ɗan cikin gida ai. Da aure ba aka je aka yi abu. Sha sa malam shege fa sai an je lahira ba. To saboda haka amma a duniya inda ake gane su shine tantirancinsu da iskancinsu da bayyana alfasha a fili da rashin ganin. Yanzu shi wannan Walid ɗin nan ba fusara yake wa manzon Allah ba. To yanzu sun wasu tambayi kansu ba. Akwai fusara ta ka dubi shan ayar Usman Bauchi nan. Da Allah yanzu irin mai shekarunsa ba fa ajiye a musulunci, a ajiye musulunci, duk musulunci matattara ka ajiye a gefe. Ko a kafiri in ka ga dattijo irin wannan in ka wulaƙanta shi Allah zai barka. Ajiye musulunci a gefe. Ni kan baka gani a cikin su din ƴaƴan halal din ba sa rashin kunya. Wanda suka sinci izala din da wahabiyancin a sama, ƴaƴan halal din kana jin irin wayannan suna yi? Ba za su yi ba. Amma su shegun su suka fi yi. Ai ko na Gombe nan ai an zarge shi. Kamar dan halal yana da kunya, dan halal yana da nusuwa, dan halal yana da kamun baki. Ai halacci din akwai abin da yake yi wa. Kwanan nan wani ya tafi na karkallahu wani mutum, amma an tabbatar shege ne, amma yana da halin kirki, za a yi a bashi ya na ce zai tashi da kai. To kai ka yadda da kirkinsa ka bashi da yarka. Idan suka haihu yadda yanzu ake gudun shi din, kai ma ƴaƴanka din ba gudunsa za a yi ba. Wa zai aura? Eh? To saboda haka ɗan uwa musulmi, ko a mace ne ko namiji, yanzu matan da suke shiga social media su yi fusara, su nuna tsiraicinsu, su girgiza jikinsu, kuna gani akwai halacci a tare da su? Alhaya'u min al-iman, kunya yana daga cikin imani. Wanda Shi da imani. Mace balagaga, kina da uwa, kina da uba, kina da dangi. Ki fito social media kina girgiza jikinki, wa za ki nuna wa? Abin da kike da uwarki ma tana da shi, amma ta rufa a kanta asiri, ta zauna a gidan mijinta. Ba uwa ce ta haife ki ba? Uwarki kafin nan, kafin ke bata da wainan abubuwa. Kafin a haife ki ba a san wannan, ke ne yanzu kika san wannan abu. Saboda haka wani idan ka gani wala za ka ce ba 'yar musulma ba ce, amma 'yar musulma ce. Amma yanzu Kano sun fara ɗaukan mataki. Yanzu kwanan da a satin da ya ce akwai wata yarinyar da aka tura ta, 'yar TikTok, wanda aka tura ta prison saboda alfahasha da take yi. To musulunci ko ina ƴaƴanmu ne. Saboda haka idan suka lalace muka yi shiru, ko kuma hukumomi suka yi shiru, ba ƴaƴan na kasan za su ɗauki irin halayyan ba. To saboda haka wannan shi ne abin da manzo Allah ke cewa man ra'a minkumul munkar falyughayyirhu biyadi, fa in lam yastati wa bi lisani, fa in lam yastati wa bi qalbihi, fa innahu adhafu iman. In kun ga abu mummuna amma to ku canja shi da hannu. To canjawa da hannu na hukuma ne. An bayyana zancen ko? Kwanakin baya da wasu yaran suka zagi gwamnan Ganduje, ba an kama su ba? Yanzu ita wannan yarinyar da ta yi fitsari, ita ba an tura ta ba? To gobe in an bata za ta yi? Wani mai yi son ya yi irin wannan din za ta yi? To malamai da hukumomi ne suka yi shiru. Malamai suna ta faɗa, amma hukumomi ba sa yi ɗaukan matakai. Saboda haka yan uwa, daga ƙarshe wannan shi ne topic namu ma, ina ganin lokaci yayi. A da na so ne ma mu yi magana akan mu yi ba'asi akan canji da zu muka yi, amma da zo wanda ya zo huɗu ba ya ji duk bayani, wanda bai ji ba kuma ya shiga abin nan namu, group namu ya kalla. Mun yi bayani gamsassu akan canjin nan, kuma muna jajantawa 'yan uwanmu na Turkiya da na Siriya da wannan imtihani ya same su. Shi yasa da zu nake cewa kai kana tunanin ka kwana a layi saboda canjin kuɗi, kana zage-zage shugabanni da sauransu, ko ka je ka ini a banki saboda canjin kuɗi, kana gani ka sha wahala. Gashi nan duk a cikin sati ne, a Talatan nan a Siriya da Turkiya an yi girgizan kasa. Ha, malam, wanda bai ji tsoron Allah ba ya shiga uku. Billahi da zibala Yusuf, duk wannan fa bai wuce minti 1 ba. Girgizan ƙasar da aka yi bai wuce na minti 1 ba. Amma a yanzu da zo a jiya lissafi mutum sama da 20,000 sun mutu. Mutum sama da 20,000 sun mutu. Mutum sama da miliyan kusan 30 sun rasa mahalli. Mutane dubbai ba lafiya, mutane dubbai kuma har yanzu ba a gano su ba, suna ƙarƙashin ƙasa, suna ƙarƙashin gidaje ya danna su, har yanzu ba a samu an cire su ba. A nan ne za a samu wasu matattu, wasu kuma marasa rai. Kai kana kuka akan canji, ba kukan daɗi muke yi ba. Saboda haka duk abin da Allah ya kawo mu yi haƙuri, mai wucewa ne. In ma musamman wannan abu an yi shi ne don gyara ne kam ɗan adam da zu nake faɗa, ko a aljanna in za a sha wahala ai bai zama aljanna ba. Na kawo misali da zu cewa da in za a yi sako rediyo ne za a samu mai rekodin, a samu kaset mai hanji a danna, za a ce to Malam Yusuf, tunda daga Makka za ka tashi ka dawo, to ga sako ka kai wa iyalaina, ni Alhaji wane, ni na nan lafiya lau, saboda haka wannan atumfa a baiwa matata, wannan kallabi a baiwa ƴata, wannan hijabi a baiwa wance, ɗana kaza a bace baba. Ba haka ake ba da? Su wayannan ba su san da haka ba. Ka fahimta jago? Haka za a turo a Makka, sai kaset din a ɗauka a kawo inda ka san wani siliman, in kaset din ya zo za a zo a kewaye a danna shi. Eh, baba ya ce a bani jallabiya guda uku. To da Allah in wani abu emergency ya faru, wannan zai magani? Sai aka kawo landline. Ka gane ko? Shi kenan mutum daga Saudiya sai ya bokiri landline, to sai gidan wane da wane ne. Sai a ce to da Allah aje a nemo malam wane.
Dan uwansa yana neman sa, a zo a ce ai ya tafi kasuwa, to da Allah a nemo shi ƙarfe 8 na dare zan sake bugowa. A haka a je a nemo mutum ya zo ya zauna. Da Allah yin abu emergency ya faru, wannan zai wadatar? Sai aka kawo handset, kawai kana tare da shi yanzu kin sai ka buga, salamu alaikum, ah, Malam Yusuf, ya ina kake? An yi yanzu an yi na tsawafi, kana Nigeria kana magana da wanda yake tsawafi live. In ma yana so ma ya kunna video live ka kalle shi yana yi, kai ma kana kallon sa. Ba ci gaba ba ne? Ita wayan kanta lokacin da aka samo ta a zamanin Obasanjo, sim ma baka yi saka siya ba. Sim din 50,000 ne, 50,000 kuma na shekara 20 da ta wuce. Ko ba haka ba ne? Itel da ya fito 20,000. Wayan da bai kai ya kawo ba a lokacin 50,000, 40,000, 30,000. Amma yau a lokacin sai wane da wane sai gangata. Amma yau mai sai da tabarma yana da shi, ko ba fahimta ba? Mai tura amalanke yana da shi, tsoho yana da shi, tsohuwa tana da shi, mutumin kauye yana da shi, mutumin birni yana da shi, kurma yana da shi, makaho yana da shi. Ko ba fahimta ba? Kowa yanzu yana da waya. To tunda kowa yana da waya yanzu, wannan system din da aka kawo na kashi, to kowa zai iya shi. Malam Yusuf, na zo shagonka na siya kayan 35,000, to Malam Yusuf, ina kawo naka, sai in tura maka. Kai kuma in kana da buƙatar siyan kaya a kasuwa, su ma sai ka tura musu su kawo maka kaya. Yanzu in a da ne sai ka ɗauki kuɗi, za ce an tura maka 200,000 uku, sai ka tafi banki kana jiran layi. Ka je ka samu wani da dubu, kai ka zo da 30,000 kana so ka sa, ka samu wani 500,000 yake so ya sa, wani kuma ya zo da miliyan 5. Ba dole ku bi layi ba? Eh, to yanzu duk layin babu shi. Kuɗi nawa kake so? Miliyan 5. Me ka siya? Gida na siya. To ka tura masa ta banki. Shi ke da ba kai ka huta, ni na huta. Kudin ka ne ko miliyan 100 ne, ba mai tabawa, amma su dinga yawo a iska. 20,000 nan ya ishe ka cefane a rana, har da canji ma zai ragu, ko ba haka ba? To me abun faɗa a cikin wannan? Iya abun yanzu ya zo sabo, su ma masu aikatawan 'yan koyo ne, mu ma kasan 'yan koyo ne. To dole mu sha wahala na lokaci kaɗan, amma idan muka yi haƙuri, to wallahi tallahi sata zai zama babu, corruption zai zama babu. Kamar zan ci aka maka lawo dalili, ai hanyar corruption ne aka toshe. Talaka mai abun mamaki, shi kana fada da shi, shi yana fada da kai. Kamar zan ko? Amma wannan system fa in ta yi kyau ba, maganan ka je police station ka ce zaka ba da cin hanci ya kare. An kama dan uwanka yayi laifi, dama duk tun da aka haife mu an ce mana bail free ne. To yanzu sai ka tafi, sai kenan DPO ya ce maka sai ka kawo 100,000. Ina na ga 100,000 ba? A to ya za yi ba 100,000 ba za to ba za ba to kawo account naka. DPO zai yadda ya ba da account naka? La ilaha illa. Ko ba ka fahimta ba? Ka je immigration kana so ka canja passport, ga kuɗin passport din an sani, amma za ka ɗaura 50,000, 100,000 saboda kana neman emergency. To yanzu iya kuɗin gwamnatin nan shi za ka je ka tura a account ɗin gwamnati, in yana so ya yi maka, in baya so kar ya yi maka. Ko sannu kar ka gaya masa, dan biyansa ake yi, ba ruwanka da shi. Takardar motarka ya mutu, nawa ne? Abu kaza ne, ka je ka sa a banki, ba ruwan, ba za ka ba kowa kashi ba. Rob sai ce ya aka kawo ina account na gwamnati, ka kawo in tura masa. Sai ka tura, ya rubuta takarda ya baka, shi kenan ko rabu. Ko sannu kar ka ce masa ko rabu. Maganar gwamna ya je ya tara biliyan 2, 3, 4, ya je ya ajiye a wani gida a kunna masa AC ya kare. Me yasa da nan nake gani gwamnatin Kano wai ta kai karar Buhari da gwamnan CBN? Na ta kaji aikin banza, sun tara biliyoyi, abin yana damu su. Wai ka ji ba, wai yan Rufai ne yake cewa wai talakawa saboda ku muke yi. Haba yan Rufai, kar ka yaudare mu mana. Duk malaman duniyar da siyan da suka yi a lokacin lockdown, dattijai da sarakuna, duk roƙon da suka yi maka, mutane suna mutuwa saboda yunwa, ka kika daga kafa. Wai yanzu ne kake cewa wai saboda talakawa kake yi? Mu ba mu da kuɗi. Ba sai muna da kuɗi ba za ka yi mana fada?
Kudin mu bai wuce na ce ba ne ba da ba mu ba ka fahimta ba. Ku ne abin ya shafa. Ku abin ya shafa. Magana wani ba ya je gwamnati ya yi sanar ya dawo ya saci biliyan 1 miliyan, magana ya kare ba. Saboda me? Duk abin da za yi sai dai a tura maka ta akawo. Magana a je senate a tafi da kuɗi Ghana must go da daddare a biyu su saboda a yi wani hukunci ya kare. In dai za a tura musu sai dai a tura musu ta akawo. Ka san ko kuɗin halal kuma ba ta bin ta akawo. Ko tana bi? In tana bi, me yasa mutum zai je ya ɓoye miliyan 100, miliyan 200 a gidansa? Ba ku yi tambaya wannan ba? Eh? To saboda haka ƴan uwa musulmi, iya abin da muke so mu gaya mutane, ku kwantar da hankalin ku, faɗan nan ba da ku ake yi ba. Ni inda na sake samun nutsuwa da tabbaci akan wannan abin shine masanin abun ya ce abun mai kyau ne. Allah kuma ya gaya mana fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta duk kasawanka professor ka da waye da waye da kai gwamnan ka da waye, duk in dai maganan banki ake a kasan nan, akwai mahalukin da ya isa ya nuna wa mai martaba Lamido Sunusi Lamido na Kano tsohon akwai shi ya sauka a kujerar wannan din ya hau ya kure a banki, kuma ilimi baka yi zaka ce masa jahili ba. Shi kansa ya nemi ya kawo wannan abun bai samu dama ba ne. Shi yasa yake karfafawa, kwana biyu uku zai fito ya yi bayani, kwana biyu uku ya fito ya yi magana. Yanzu abu guda ɗayan nan kadai ba ku yarda ba. Lokacin da gwamnan banki ya fito ya ce kuɗin kasan nan a kashi 100, 85 ba ta banki, a hannun mutane suke, ba ana gani kamar karya ba? Kuma ba mu gani hakan ba. Kuɗi har sun riɓe sun lalace an ajiye su a gida. Yanzu da Allah a banki da zai lalace ne? To kuɗin da aka ɓoye ya lalace kan kuɗin halal ne? Wannan Yusuf ina kaga kuɗin? Sannan mu dawo duk gaba ɗaya. Abin da yake guda ɗaya yake burge ni a wannan kuɗin, abin da ake so a yi guda ɗaya shine ta'addanci zai kare. Kun fahimta can? Wani mutum ya zo ya kama ka ya je jeji ya ce sai an kai masa miliyan 100, Malam Yusuf, an wuce wajen. Ka fahimci zancen? Dalili sai dai ya kashe mutum kawai. Dan Malam Yusuf, in ka je ka ce an kama dan uwanka a baka miliyan 50, za ce me za ka yi da miliyan 50? Ba inda za ka yi wani kuɗin fa sai GM ya sa hannu fa ya fita. Kawai abu da in ka je su turawa ba kusan sama da shekara 20 ba sun manta da wannan abu ba. Yanzu da in akwai wanda suka yi sana'ar gwanjo, in aka buɗe gwanjo lokacin na zauna a Lagos, ba gwanjo ne buƙatar su ba. A'a, coat ɗin nan ana ta cajin aljihu saboda ana suntuwa, daloli ake sinta. Amma yanzu yaushe rabuwanka da bature ya bar maka ba za mu, saboda ba ta riƙe kuɗi yanzu ka ba sa rikewa ba kashi. Ba za ka ana suntuwa ba yanzu ba, to bai riƙe ba balle ka sunta. Kawai ji zancen? Sannan kuma ka dawo da shekara 20 da ya wuce nan, kuɗin fa a nan idan mutum zai tafi Kano ko Onitsha ko Lagos, wallahi haka za a sa a mota a kama hanya. Ko kun manta? A kashe mutum a karɓi kuɗinsa, kullum ana kan fashi da makami. Ba ku ga fashi da makami ya kare a hanya ba? Ka gane ko? Yau bai wuce shekara ba an buɗe masallacin nan ba, malami na ya rasu, ina sauka daga juma'a na kama hanya Maiduguri, ina zuwa Gombe magariba yayi, na saya na yi magariba da isha'i na kama hanya. Wala ta malam, kafin ka ce 11 ina da wato dan hanyar aribe ke da Maiduguri ba zan wuce, hanyar kalau yake kamar zan jango ba wani tashin hankali, saboda ya tare kama ba nairan da zai samu. Amma da idan za a tafi haka za a loda kuɗi, yau za a tare koso 1000 za su tare sai an dan ba wata hanyar da za a bi in ba haka. A'a, sai dai a nemi a goshi a ƙarƙashin taya ko a wani guri, haka dai ake ta hikima a tafi da shi. Amma tun da intanet din ya zo ba shi kenan ba, sai ka sa kuɗinka a banki, gobe sai ka wanka ka shiga mota, ina za ka je? Onitsha. Ba naira ɗaya a jikinka in banda kuɗin abincinka.
Ka je ka siya kayanka ka biya su, sai ka kama hanya ka dawo. Ko ba haka ake ba yanzu? Ni ba na kai kusan shekara 3 ba ina shiga Abuja ba na riƙe kashi. Malam, ko wajen mai nama ka tafi yana da POS, ko ka tura masa. In zan yi tafiya na daɗe, kamar inda kasa yanzu zan shiga cikin gari ne da naira na 2,000 3, to haka zan kama hanya har Maiduguri. Duk inda na je gidan mai, kuna karɓan transfer? Eh, sai in tura musu. Kuna da POS? Shikenan, ka tura musu salin alin. To in wannan abun ya tabbata, barawo in ya shiga gidanka ba zai samu kuɗi ba. Barawo in ya tare ka a hanya ba zai samu kuɗi ba. Barawo in ya yi kidnapping naka ba zai samu kuɗi ba, sai dai ya kashe. In ya kashe 15, 20 da dole shi ma zai gaji, in dai ba shi sarkin yanka ba ne. Ko ba yadda ba? To saboda ba zai karɓi transfer ba, kuma ba zai karɓi transfer ba. Billahi da ba zai karɓi transfer ba. Ka ce miliyan nawa kake so? Miliyan 100, ta turo account ɗin. Duk abin da ba ku fahimta ba, wai ƙasashen wajen nan da kana ji ana cewa ana gane almundaha da sauransu, duk da wanda ne ba su aljanu ba ne ba. A'a, yanzu ne ana zaune, kai president, kai vice president, kai gwamna, kai senate, aka ga alert ya shiga account naka wanda ya wuce ƙarfin aikinka, za a ce, "Mr. President, zo mana, mun ga ba account naka ba dala miliyan 100 ya shiga, na me?" A salary na ne. Salary ka nawa ne? Abu kaza ne. Sha sa ba barawo mai saukin kamu a kasan a duniya kamar ma'aikacin gwamnati. In kana neman barawo mai saukin kamu ba a to ba salary ne yake da shi ba, ko akwai wani abu da yake da shi bayan salary? Ba sai allowance ba, ko ba shi ba ne? To salary ka na shekara 35 din nawa ne? A buga masa a calculator. Ko buga masa ba allowance naka shekara 35, ina ka je, mai kai, duk a buga nawa ne. Duk za a ce to miliyan 5 ne ko miliyan 10 ne ko miliyan 50 ne. To amma miliyan 200 nan ta ina ka same shi? Kai gwamna, albashin ka nawa ne? Allowance naka nawa ne? A ina ka mallaki biliyan 5, biliyan 10? Kwamishina, kai a ina ka mallaki wannan? Billahi la ilaha illa huwa, bari ga muku magana guda ɗaya. Daga gwamna har zuwa kan kwamishina, in dai albashinsa da allowance nasa da wane ne wane ne wanda halattacce, wanda in gwamnati ya yarda masa ne, babu wani gwamnan da ya isa ya ɗauki ɗansa guda ɗaya ya kai ƙasar waje ya yi karatu ya dawo. Yaro ɗaya bai isa ba. A ji a kashe wa yaro miliyan 100, to nawa ne albashinsa? Kuma ku fahimta ne ba? Yaro ɗaya a Ingila in ya gama zai iya ya ci miliyan 100 ko sama da haka. To albashinsa da allowance nashi duk nawa ne in ya yi shekara 4 din ya sauka? Barawa ma ga suna barayi suna yawo a waje a kan layi da jiniya da wane ne wane ne, saboda su kawai a bayo suke yi, shi kenan ba a kulawa da su. To wannan hanyar duk sai ta toshe. Saboda haka mu yi haƙuri da wannan abu ɗan kaɗan da ya faru. Rayuwa din ba za a zauna cikin duhu ba, kullum ana ci gaba ne. Yau idan iyayenmu da suka rasu in aka ɗauka aka kawo da su, aka ce akwai wani mutum da zai iya yayi magana yana Nigeria da mutumin Saudiya, ba wanda zai yarda. Da kan ba waliyai ba ne ake ce musu karya ne. Wali na Nigeria yana magana da wali Niger ko wali Saudiya, aka wayan mutane suka ce karya ne, sai Allah ya tabbatar da gaskiyar abun, sai gashi nan ba duk kowa ma ya zama wali. Kowa ma ya zama wali, sai ya buga waya ya yi magana da ɗan uwansa a Saudiya ko a Amerika ko a Ingila, a duk duniya inda yake. Hatta kafirai ma sun zama waliyai. Saboda haka yan uwa, Allah ya sanya alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.